Sanata Aminu Waziri, muna maka lale maraba da zuwa sashen Hausa na Amurka Ke Magana.
Ina godiya, Malam Dr. Harande.
Ka yi magana wanda kake cewa Najeriya yanzu tana wani hali wanda wa'inda suka ƙirƙiri Najeriya ko kuma suka yi yaƙi aka ƙwato ma Najeriya 'yancin kai, yau in suna raye za su yi kuka, za su ce kaico. Me kake nufi da wannan kalaman naka?
Wannan kalaman na yi su ne bisa ga abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa yanzu, na yanayin da ƙasar take ciki, na rashin tsaro, rashin zaman lafiya da kuma sha'anin matsi na rayuwa ga talaka, da rashin walwala, da kuma duk wani abu da za ka duba na jin daɗi yau kusan ya gusance daga hange ko tsinka na talaka.
To idan kana wannan, za a iya ganin cewar ai kana daga cikin waɗanda suka kai Najeriya a halin da take ciki, ko kana so ka cire kanka ne daga ciki?
Ai kowa zai amsa sunansa ne. Eh, Allah cikin ikon shi da rahamar shi da jinƙan shi ya yi amfani da al'umma na mazaɓuna, ma'ana wato tun da na fara siyasa Tambuwal Kebbe, inda na zama ɗan majalisa kusan shekara 12, har na zama kakakin majalisa, da kuma al'ummar jihar Sokoto inda na zama gwamna, da kuma yanzu al'ummar kudancin Sokoto nake a sanata. Na kasance na hau waɗannan matakai. Zan ansa aikin da na yi ne da amanar da aka bani. Idan mutum ya ɗauki misali ayyukan da na yi a lokacin da nake majalisa, ni iya nawa tunani a matsayina na ɗan adam, har sanda Allah ya sa na zama kakakin majalisar tarayyar Najeriya, wanda shine muƙami mafi girma da na riƙe a cikin sha'anin siyasa. Ai an ga abin da muka yi na ganin cewa ƙasar nan da dimokuraɗiyyar nan an ɗaura su a turba wadda take da amfani ga al'umma ta hanyoyi da dama. Amma haka kuma in ka koma ka dibi ɓangaren aikin da muka yi na gwamnati na zartaswa a jihar Sokoto, in ka dibi abin da aka samu da ayyukan da muka yi da maganar tarbiyyantar da al'umma da riƙe amanar jama'a da kange kanmu ba mu yi amfani da matsayin da Allah ya ba mu mu gallaza ma mutane ba. Ina ganin da dama akan abubuwan da muka yi. Saboda haka ba na ce na fidda kaina ba ne, amma ayyukan kowa su fidda shi. Kowa tasa ta fidda shi. Ni gwargwadon hali abin da nake gani, damar da na samu na yi amfani da ita, al'umma sun amfana da ita, kuma Allah ya taimaka gwargwadon hali muna ganin mun yi abin da ya kamata. In ka haɗa da abin da ke faruwa yanzu, misali ɗaya daga cikin muƙaman da na riƙe, kakakin majalisar tarayya. Me yake faruwa ko kuma me ya faru daga shekara 2011 da shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yake shugaban ƙasa? Majalisar Tarayyar Najeriya tana ƙarƙashin jagoranci na Majalisar Wakilai ta ƙasa. Da abin da ke faruwa yanzu. So ba na ce na fidda kaina ba, amma ayyukan da muka yi su ne za su fidda mu a matsayin mu na shugabanni.
Ka yi shekaru 60 da Allah ya raya ka a rayuwar duniya, kuma ka yi sama da shekara 20 a fagen siyasar Najeriya. Idan aka duba za ga cewar ko da kai magana cewar ka zauna majalisa, ka yi gwamna, akwai mutane da dama da suke ganin cewar waɗannan shekaru da ka yi babu wani abu da za a zo a rubuta a ce ga abin da ka yi musamman a jihar Sokoto, musamman za su iya cewa ai ba ka yi wata rawar gani ba, ƙila waɗansu wanda suka yi gwamna kamun kai sun yi waɗansu abubuwa da ƙila ake ganin kai ba kai ba. Menene kake ganin cewar ya bambanta ka da gwamnatinka da gwamnatin da suka shuɗe kamun ka shiga gwamnatin jihar Sokoto har kuma ka fita gwamnatin jihar Sokoto?
Mu da muka shigo gwamnatin jihar Sokoto mun ayyana da fahimtar cewa sha'anin ilimi yana gaba a cikin ayyukan da za mu yi a jihar Sokoto. Sha'anin kiwon lafiya, sha'anin noma da sha'anin raya ko kuma gina bil'adama Bisa ga samun ingantaccen ilimi, ingantaccen tarbiyya, cikakken lafiya da abin yi na samari da mata, su ne muka saka a gaba. Idan ka ce za ka zo kana maganar ka auna abin da gwamnati ta yi, musamman a yanayi irin na jihar Sokoto, akan cewa kila ko ka yi kwalbati nan ko ka yi hanya a nan titi, to wataƙila ba ka gama fahimtar buƙatun al'ummar jihar Sokoto ba. Buƙatun al'ummar jihar Sokoto ko da muka zo fa shine sha'anin ilimi yana cikin wani hali. Mun sa kwamiti wanda ya duba sha'anin ilimi a jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin gogaggin shahararrun malamai na ilimi na zamani, wanda suka fito mana da jadawali da kuma bayanai cikakki da jadawali na yadda za a ganin cewa sha'anin ilimi ya inganta a jihar Sokoto. Haka ma sha'anin lafiya shi ma muka sa kwamiti, haka ma sha'anin noma muka sa. Duk waɗannan bisa ga waɗannan rahotannin waɗannan kwamitocin na masana muka gina tsari da tafiyar da muka yi a jihar Sokoto na shekara 8. Kuma ayyukan da muka yi, wasu daga cikinsu musamman ba za ka gansu yau ba. Kuma duk wanda ya ce maka da shugabanci irin al'umma ta jihar Sokoto, ya ce maka shi abin da yake so a duba yawan gine-ginen da ya yi ko tituna, yana ganin shi ne ci gaba, to bai fahimci buƙatun ba. Amma fa su kuma waɗannan wurare ne waɗanda duk wani shugaba da ke neman a ce a yau da yau za ya shiga a ce a yau ga wannan aikin da wani ya yi, to sha'anin ilimi baya cikin inda za ka je ka mai da hankali. Saboda abu ne shuka ce wadda ba za a ganta ba yau, ba za a ganta ba gobe ko jibi, sai shekaru gaba. Za a ga ta fito, ta yi tsira, ta yi yabanya, saboda lokacin da yaran da aka tarbiyyantarsuwa za su taso kuma za a ga abin da aka yi. Amma sha'anin titi ko sha'anin gine-gine wannan abu ne wanda za a, saboda haka mu bisa ga haka mun sani cewa abin da za mu yi ɗin abu ne mai wahala, amma shi ne abin da zai hidda al'ummar jihar Sokoto daga halin da jihar take ciki. Ƙari bisa ga wannan, mun zo mun tarar da cewa tsaro ya shiga wani hali a jihar Sokoto. Muna nan ne aka fara samun waɗannan matsalolin suka yi ƙamari a Zamfara har abin ya faru a Sokoto. Abin da muka kashe a gwamnatance a kan sha'anin tsaro, da gine-gine za ka yi da shi a jihar Sokoto, da baka san iyakar abin da ka gina ba. Amma sha'anin tsaro wuri ne inda za ka yi ta binne kuɗaɗe za su yi ta shiga, amma ba za a gani ba, saboda ba abu ne da aka ce ka gina hanya ko ka gina wata katafariyar abin nan ba. Amma wai ba shine cewa waɗannan buƙatun su ma na gine-ginen na makarantun ne, na gine-ginen na asibitoci, na gine-ginen yin hanyoyi, shi ma ba mu yi ba. Duk gwargwadon hali mun yi. In ka yi la'akari da cewa jihar Sokoto jiha ce wadda ba ta da kuɗaɗen shiga da za ka samu daga jiha, mafi yawancin abin da yake amfani da shi abin da ya zo ne da gwamnatin tarayya. To in ka yi amfani, in ka yi la'akari da wannan, ka yi la'akari da cewa zamana gwamna na jagorancin gwamnatin jihar Sokoto ba a taɓa wata ɗaya da duk da mun shigo tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya mai rahama, akan cewa babu kuɗi a ƙasar nan ba. Ba mu taɓa wata ɗaya ba mu biya albashi ba. Babu wannan watan. Babu maganar rashin biyan pension. Na ga ana ta surutu, ana ta maganganu cewa gratuity, gratuity. Gratuity ai ci gaba ake yake da zuwa. Mu lokacin mun shirya tsari da kowane lokaci akwai wanda ake fisowa a rage musu. Don ai gratuity ba mu muka tara shi ba. Mun tarar da har gratuity wanda ya shafi gwamnatin Bafarawa da pension. Mun tarar da na gwamnatin Wamakko wanda shi ma duk muka zo muka ƙoƙari muka biya. Tarihi duk bayanan suna nan a cikin bayanan gwamnatin jihar Sokoto. Saboda haka abubuwa ne masu yawa, ko ruwan sha na birnin Sokoto aka barka da su ta yadda za ka yi ka samar da ruwan sha a birnin Sokoto, shi kanshi ba ƙaramin aiki ba ne. Amma gwargwadon hali mun yi iyakacin ƙoƙarinmu.
Sanata Aminu, za ga cewar akwai maganganu da suke ta kaiwa da kawowa a cikin jihar Sokoto, wanda idan ka yi magana cewar kun yi wa'innan aikace-aikace, kun kashe biliyoyin kuɗaɗe na jihar Sokoto, wanda ko daga baya-bayan nan ma akwai kuɗi da aka tara kusan naira biliyan 1 na 'yan kasuwa wanda ake ta zargin cewar an yi almundahana da wa'innan kuɗaɗe. Kana so ka ce ma al'ummar jihar Sokoto tun da ka shiga gwamnatin jihar Sokoto babu wata naira ɗaya Da yau aka ce ka zo ka yi bayanin ta ba za ka yi bayanin ta ba, kuma ta shiga cikin haƙƙin aikin da talaka suka zaɓe ka kai?
Wannan hakika haka yake. Ai shi yasa lokacin da hukumar da EFCC ta neme ni ban gudu ba. Ni na kai kaina. Don ba na gudun a tuhume ni da abin da na yi na jagoranci a jihar Sokoto. Lokacin da aka kawo kwamiti, gwamnatin jihar Sokoto mai ci yanzu ta kawo kwamiti, ai na kai kaina. Ban gudu ba. Saboda ni na san cewa ba almundahana da muka yi. Wannan magana harkar kuɗi da aka tara na 'yan kasuwa, kowa ya san wa ake ce ma na Madina Abdulrahman a jihar Sokoto. Har wajen Sokoto, a wurin dattako, a wurin riƙe amana da tsayawa kan harka ta al'umma. Irin su da malamai, manya-manyan malamai muka ɗauko da shugabannin al'umma muka sa su ba siyasa a matsayin kwamiti. Suka je suka duba abin da ya faru a kasuwar Sokoto. Suka dawo da rahoton abin da ya faru. Kuɗaɗe na gudunmuwa da aka samu daga wasu jihohi da kuma wasu al'umma da shugabannin al'umma aka yi musu asusunsu. Babu inda aka sa cikin asusun gwamnatin jihar Sokoto. Da aka ƙare tara abin da aka samu, muka ce duka kacokau a ɗauki wannan kuɗin a je a baiwa waɗanda abin nan ya shafa. Ba ma muka ce a ɗauki wani abu a ajiye don gyara gobarar da aka yi a kasuwar Sokoto ba. A'a, muka ce duka wannan a ɗauka a je a ba waɗanda abin ya shafa a matsayin tallafi. Ita kuma kasuwar Sokoto inda aka fito tana cikin tsari irin na kamar na tsarin gwamnati. Kuma shi kasuwanci hanyar shi daban, aikin gwamnati hanyar shi daban. Bisa ga tunani da shawarwari na masana muka fito da cewa okay, kasuwan nan abu na farko a mayar da ita a matsayin jari ne na al'ummar jihar Sokoto. A ɗauki kasuwan nan a mayar da ita ƙarƙashin jagorancin kamfanin jari da saka jari na jihar Sokoto, wato Sokoto Investment Company. Kuma a fito mata da tsari na yadda kowane kasuwanci na zamani yake, ta yadda ya zama in kobo ya shiga ya fita an sani ga abin da aka yi da shi. Bisa ga haka muka shawarar cewa to ke Investment Company kamfanin gwamnati ne dama. Kuna da hannayen jari, kuna da kuma abubuwa da za a iya amfani da su a samo wani abu a gyara kasuwa. Ita ko gwamnatin jihar Sokoto za ta iya ɗauko bashi ko kuma ta nemi kuɗi a haɗa a je a gyara kasuwa. Kasuwan nan ta dawo ƙarƙashin wannan kamfanin na saka jari don a tabbatar da cewa an ci moriyarta. Abin da aka samu daga wurinta ya kasance abin da za a yi amfani da shi don ƙara ci gaba da faɗaɗa ita ma kasuwar ta kanta, kuma ita kuma gwamnati da take da ita ke da jarin kasuwar ta rinƙa samun wani abu. Aka yi wannan tsari. Tsari na yana nan. Aka fara gyaran kasuwa. Waɗanda ke aikin kasuwar nan suna nan. Wanda su aka yi aikin ba da kuɗi da 'yan kasuwar da aka ba kuɗi suna mahimmanci suna nan, 'yan ma wasu rasu. Saboda haka ba abu ne wanda aka yi bi iska ba. Abu ne wanda ke akan tsari da kuma akwai record nashi na cewa ga abin da aka yi. Muka yi abin da muka yi a kasuwar Sokoto. Allah ya kawo ƙarewar mulkin mu ba a kammala aikin kasuwar Sokoto ba. Amma duk wani mutumin jihar Sokoto da ba ma ɗan jihar Sokoto ba ya je kasuwar nan yau zai tarar da cewa ga inda aka yi ga kuma aikin da aka yi. Ba tare da na shiga abin binciken da ake yi ba. Ai EFCC tana binciken wannan aikin da aka yi na kasuwa. Saboda haka muna jiran muga abin da za a cewa akan kasuwa. Saboda haka wani maganganu da ake cewa wani ya yi wanda ke son ya ɓata suna. Na farko dai Allah yana ganin abin da aka yi. Na biyu al'umma suna gani a kasuwar Sokoto, kowa ya je kasuwar zai ga abin da aka yi da wannan kuɗin.
Sanata Aminu Waziri, bari mu shiga siyasar ƙasa baki ɗaya. A 2023 ka tsaya takarar shugaban Najeriya, wanda daga bisani aka ga cewar ka sauke ƙudurinka ka goya ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar baya, wanda ya zama ɗan takararku a jam'iyyarku. Yanzu ga shekarar 2027 tana karatowa, har yanzu kana nan akan bakanka na tsaya takarar neman shugabancin Najeriya?
Dr. Nande, kwanan nan ma su wani kamfanin yaɗa labarai na Arise ya yi min wannan tambaya. Na ba da amsa cewa ni a yanzu ba na cikin shawara ta tsaya takarar shugaban ƙasa. Amma ina cikin wanda suka assasa Wannan magana sabuwar tafiya da haɗa kai don mu ga cewa da taimakon Ubangiji an jawo duk wanda Allah ya farko na farko ya yarda shi ne, sannan kuma aka ganin ya dace ya zama shugaba na Najeriya a cikin sabuwar tafiya.
To dan ya nuna cewar kana ganin kamar ba za ka iya cin zaɓe ba ne, ko kuwa a'a, wani dalilai ne suka sa kake ganin cewar ba za ka yi takara ba bana?
Akwai abin da in ba ka yi shi ba, wani abu da kake buri ka cimma ba za ka iya cimma shi ba. Yau da na ce ni ma na shiga sahun ana magana Atiku Abubakar, ana magana Peter Obi, ana magana Rotimi Amaechi, a ce Aminu Tambuwal shi ma na ciki. Idan na je ina ƙoƙarin in magana da Rotimi Amaechi ko Peter Obi ko Atiku Abubakar, za su yi min kallon ɗan takara. Ni kuma ƙudurina shi Allah ya sani shine mu ga yadda za a yi a kawo, ba dole sai ni ba, wanda zai iya yin aikin nan a samo ma Najeriya da mafita, a samo ma talakawa sa'ida. Allah ya sani shine ƙudurina. Saboda haka amma idan na ce ina da sha'awa, na fito cikin masu sha'awa. In na zo da magana da ɗaya daga cikin waɗannan ko ma ba su ba, waɗanda ke ƙoƙari a jawo mutane za su ce ai wannan yana gina kansa ne, yana yi don kansa ne. To ni kuma na fi ganin muhimmancin nasarar tahiyar akan cewa ni ne zan shugaban ƙasa.
To idan ka ce haka, Sanata Aminu Waziri, za a ga cewar yanzu wane ɗan takara ne kake ganin cewar zai iya kaiwa ga gaci a zaɓen nan da ke tafe?
Ai na faɗa. Ga yadda yanayin ƙasar take ciki, in dai ana magana da Bola Ahmed Tinubu ne a matsayin shugaban ƙasa kuma shi ne ɗan takarar APC, in zaɓen gaskiya za a yi, kowanne ne ɗan ADC da ke cikin wannan tsarin a zaɓe na gaskiya zai iya kada Bola Tinubu. Saboda haka matakin da nake a kai na ƙoƙarin haɗa kan mutane a yanzu ya yi sauri in fito in ce ina goyon bayan wani. Saboda na fi ganin muhimmancin abin da nake yi na ganin jawo haɗa kan mutane a tafi tare. In lokacin ya zo mu zauna cikin ɗaki mu kalli junanmu, ai kowa ya san gaskiya. A fito da gaskiya da bayanan gaskiya ba son rai ba. A tsayar da wanda ya dace.
To kai kowa ya san ka kana jam'iyyar PDP, amma kuma yanzu kana maganar jam'iyyar ADC. Ta ina jam'iyyar ADC ta shigo cikin tsari na neman shugabancin ƙasa, ko kai ma kana daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin su canza sheƙa ne su koma cikin jam'iyyar?
Ai na yi bayani a cikin farkon wannan tattaunawa da muke da kai cewa ina cikin waɗanda suka assasa na farko sabuwar tafiya. Sabuwar tafiya ita haifar da ADC. Saboda wannan coalition ɗin muka zauna muka duba muga wacce jam'iyya ce ake ganin idan aka samo ta kowa zai ji ya gamsu kamar sabon abu ne za ka iya zo ka shiga. Ba za a ce a'a wannan jam'iyyar Malam Harande ce, a'a wannan ta Aminu ce, a'a wannan ta Ifeanyi ce, a'a wannan ta Olusola ce, a'a. Wuri ne wanda sabon bagire ne, kowa zai iya zuwa ya shiga ya nuna sha'awar abin da ke buƙata, a bar ma al'umma da Allah su yi zaɓin kansu.
Idan ka yi wannan magana cewar sabuwar tafiya ce, wannan sabuwar tafiya an sha ganin irinta a Najeriya, an yi a baya wanda aka zo ba a ga wani 'yan ƙasa 'yan Najeriya ba su ga wani abu ba. Menene zai bambanta wannan tafiyar da wadda aka yi a baya? Idan baka manta ba, 2020, 2020 da 2014 an yi wannan wanda ta kawo Muhammadu Buhari a 2015, wanda kamun nan an yi irin wa'innan. Amma yanzu menene zai bambanta wannan da wa'incan da aka yi a baya?
Sabuwar tafiya wadda ta kai ga gaci a tarihin Najeriya ita ce wadda aka yi 2015. Kuma kowa ya san rawar da na taka a ciki a matsayina na kakakin Majalisar Tarayyar Najeriya. Ko an so ko an ƙi, an san irin abin da ita kanta majalisa ta yi ta tsaya a kan shi na dimokuraɗiyya. Yana daga cikin abin da ya assasa ma haɗuwarmu. Wannan abin da muka yi shekara 2011 na Allah ya sa na zama kakakin majalisar tarayya, wanda zan kusan haɗa kan 'yan adawa ne da 'yan jam'iyyar PDP, shi ya haifar da zamana kakakin majalisa. Yana daga cikin dalilai da aka hango cewa ashe wannan abin yana iya yiwuwa. Muka zo da ni aka yi a kowane mataki, da ni aka yi. Amma da aka zo shekara 2018 zuwa 19, da na hango cewa jam'iyyar APC da gwamnatin Muhammadu Buhari ba sa kan hanya, ban bar su ba. Na bar su. Kuma a lokacin na bar su, Ba kamar yadda gwamnonin yanzu suke yi ba. Ni Aminu Waziri Tambuwal a lokacin ina gwamnan jihar Sokoto. Jihar Sokoto tana cikin arewa maso yamma, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito, inda ake ganin cewa in ka je ka tsaya a wani abu daban ba ka iya cin zaɓe in ba Buhari. Na san duk wannan tunani da zargi da hasashe da mutane ke yi. Amma da yake Allah ya sani ba kaina nake kallo ba. Na faɗa ma gwamnoni 'yan uwana da suka zo suka ce mini in daina maganar barin APC. Don kila in na ce in koma wata jam'iyya zan iya faɗuwa zaɓe, na gaya musu Allah ke ba da mulki. Kuma ni Aminu ga Allah na dogara. Ban ƙi Goodluck Jonathan ba. A shekara 2015 muka fito muka yi abin da muka yi don ba na son shi ko don baya ɗan arewa ko ba na Kirista. A'a, na yi ne kan al'ummar Najeriya. Na ce Muhammadu Buhari a kan shi da gwamnatin da yake tafiya a kanta, in ya dawo karo na biyu, illar da Najeriya za ta samu, na gaya musu, za ta wuce abin da ke faruwa a lokacin. Saboda haka na ce musu ba zan yi, in na shawara zan gaya musu. Na yanke shawara tare da shawarar su cewa gwamnatin Buhari idan ta ci gaba da gwamnatin APC ga matakin da ake, Najeriya nan za ta kasara. To yau me ya faru? To shi yasa ni kuma a lokacin watan Agusta 2018 na bar APC, na yi bara'a, na barranta. Na shiga cikin PDP da tunanin cewa ana iya sake a gyara PDP, a gyara tafiyar ƙasar Najeriya, don ba don kaina nake magana ba. Inda don kaina nake magana kamar yadda suke yi yanzu. Tunda mafi yawancin gwamnonin da ke fita yanzu suna komawa jam'iyyar APC, ai da yawa suna komawa ne saboda suna ganin cewa a'a, su shiga gwamnati mai ci, in ma za a rubuta zaɓe a rubuta musu zaɓe, ba don al'umma ba ne. Ni gwamnati mai ci ta tarayya a arewa maso yamma da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na fita. Don na amince, na sani, na gani a matsayin ilimin da Allah ya bani na jagoranci da kuma irin abin da ake cewa na gwamnati, cewa gwamnatin Muhammadu Buhari ba ta kan tsari, ba ta kan hanya.
To ya za ku iya tunkarar gwamnati da take da jihohi kusan 29?
Ai akan haka nake magana, Malam Harande. Suna da gwamnoni, gwamnoni. Bola Tinubu yana ɗan takara. Aka zo jihar shi ta Lagos. Mazaɓar shi ta ward ɗin shi bai ci zaɓe ba. Jihar shi ta Lagos, ƙaramar hukumar doki ɗin shi inda yake zaune bai ci zaɓe ba. Jihar shi ta Lagos ita kanta bai ci zaɓe ba. Ga shi ɗan takara. Bayan yana ɗan takara kuma ga abokin ga gwamnan Lagos Sanwo-Olu ɗan jam'iyyar sa ne. Muhammadu Buhari, Allah ya ji ƙanshi da rahama, yana shugaban ƙasa. Jam'iyyar ta APC ita ke da gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai gidana Aminu Bello Masari. Ba su ci zaɓe a Katsina ba. Abdullahi Adamu shi ne shugaban jam'iyyar APC. Ɗan uwana Abdullahi Sule shi ne gwamnan Nasarawa a jam'iyyar APC. Amma APC ba ta ci Nasarawa ba. Lalong abokina shi ne gwamnan jihar Plateau. Jihar Plateau ɗin shi ne DG na kamfen ɗin Bola Tinubu. APC ba ta ci ba. Saboda haka kujerar gwamna ba ita ce ke kawo zaɓe ba. Mu 10 gwamnoni masu kan kujeri suka tsaya takarar sanata. Sanata wanda kashi ɗaya ne bisa uku na jihohinmu. Mu uku kaɗai Allah ya bar nasara muka ci. Gwamna bakwai suka faɗi takarar sanata bakwai. Peter Obi da ya ci zaɓe a kudancin kudu maso gabas. Ai bai da gwamna ko ɗaya, ko kansila baya da shi. Amma jama'a shi suka ce a'a, su sun fi gane su je su zaɓi Peter Obi da su bi gwamnonin da ke nan na APC ko gwamnonin da ke nan na PDP ko gwamnan APGA da ya yi haka ya yi haka ba kuma san ina ne ma ya tsaya alƙiblar shi ba. Saboda haka a wannan abun magana ce ta al'umma. Kuma ni ina kira ga al'ummar Najeriya a dage akan magana cewa a yi zaɓe na gaskiya. Ka ga abin da zai faru.
To kana so ka ce kenan tarin gwamnoni har 29 taron jeka na yi ka ne kawai kake nufi, ba za su iya kawo ma Tinubu ƙuri'u a jihohinsu ba har ya ci zaɓe a 2027?
Ka tuna waƙar Shata inda yake cewa yawan mutane shi ne kasuwa? Ni ku raba ni da tarin. Ka tuna wannan?
Na tuna.
Ai yawan jama'a da al'umma da ra'ayinsu da abin da suke son su yi a dimokuraɗiyya shi ne dimokuraɗiyya, shi ne zaɓe. Ba wai yawan masu muƙami ba.
Sanata Aminu Waziri, idan aka duba za a ga cewar Shirye-shirye da Tinubu yake yi, an ga cewar ya tsaya tsayin daka don ya ci zaɓen nan mai tahowa 2027. Har yaushe kuka shirya? Zaɓe yana gab da a gabatar da shi nan da 'yan ƙananan watanni. Har yaushe kuka shirya wannan jam'iyyar taku, kuka haɗa gidanku, kuka haɗa komi da kuke ganin cewar har za ku iya tunkarar gwamnati da take ci, gwamnoni 29, sanatoci suke da su, majalisar wakilai suke da su? Ta ya wannan faɗan zai kasance?
Abu na farko, mafi yawanci 'yan Najeriya dai mutane masu addini. Ko dai kana musulmi ko kana Kirista, su ne mafi yawanci. Kuma kowanne daga cikin wannan addinan mun san cewa Allah yana nan kuma shi ke ba da mulki. To Allah ke ba da mulki. Asbabu na samun mulki mun san cewa waɗannan madafan suna daga ciki. Amma kuma al'ummar Najeriya a yau, a halin da ake ciki na ƙunci da wannan gwamnatin tasu, ba suna da matsaya akan cewa ba sa goyon bayan wannan gwamnati. Ka je kowane ƙauye ka yi wannan, ni jarida ne kai, ka je ka yi bincike. Kuma kowane survey safiyo da ake yi yana nuna cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu yana rasa goyon bayan al'ummar Najeriya inda aka fito. Eh, muna da sane kuma mun sani, shi yasa na magana ai cewa da yawa gwamnonin suna gudu suna komawa APC saboda suna ganin cewa za a rubuta musu zaɓe. Amma mu kuma za mu ɗauki matakin cewa dole doka ta aiki. A yi zaɓe, a ƙirga zaɓe, a karanta abin da ya ƙirga, kowa ya san abin da ya samu. Daga matakin rumfa har na ƙasa baki ɗaya.
Wasu na cewa Tinubu ya yi amfani da addini a lokacin zaɓen da ya gabata saboda sun haɗa abin da suka kira tikitin musulmi da musulmi. Kuna ganin cewar wannan zai yi tasiri, duk da ana ganin cewar yaudara ce suka amfani da ita, zai yi tasiri a zaɓe mai zuwa kenan ko?
To ai ko ina mun faɗa cewa tun farko lokacin da aka yi wannan abin mun faɗa ma 'yan Najeriya cewa da musamman musulmin Najeriya cewa wannan abin ba yaudara ce. To yau musulmin sun ga abin da jagorancin Bola Tinubu ya ma addinin musulunci da musulunci. Kuma 'yan Najeriya da musulmin da Kirista suna alƙalan kansu. Saboda duk wanda ya sake zuwa da irin wannan magana yanzu ai ba za su saurare shi ba.
Jam'iyyar ku ta PDP tana cikin ruɗani. Menene makomar wannan jam'iyya a zaɓen 2027? Kuna da gwamnoni ba su wuce
Ai jam'iyyar PDP mu tun kusan shekara 2 da suka wuce muka sa kwamiti na masana suka duba jam'iyyar PDP da halin da take ciki. Suka ba mu shawarar cewa jam'iyyar PDP ba za ta iya yin tasiri ko kuma ba za a bar ta ta yi tasiri a zaɓen 2027 ba. Bisa ga ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka fitar magana ta sabuwar tafiya kenan. Kuma halin da take ciki yanzu na da baibiya da tarnaƙi da aka yi mata, ai sai wani ikon Allah.
Sanata Hamidu, za a ga cewar yanzu ga gwamnoni suna ta ainihin rigegeniya zuwa shiga jam'iyyar APC. Kun yi wani yunƙuri a naku ganin cewar kun jawo wa'innan gwamnonin ko wa'inda suka rage su ma su zo su shiga wannan tafiya taku ta haɗaka?
Muna kai.
To idan suka ki amsa gayyata ku, wani shiri kuke da shi?
Ai na gaya maka tun farko cewa sha'anin dimokuraɗiyya ai sha'anin jama'a ne. Mu ci gaba da neman jama'a da taimakon Ubangiji. In Allah ya yarda sai mu samu nasara.
Da dama 'yan Najeriya za su ce ai duk kanwar ja ce inda aka fito, mun ga alƙawulla da 'yan siyasa ke yi, mun ga kaza, mun ga kaza, wanda a jiya ma shugaban ƙasa ya alƙawalin cewar zai gina titi daga Akwanga har zuwa garin Jos, Akwanga da ke jihar Nasarawa zuwa garin Jos. Ya nuna cewar a can baya bai san da matsalolin da Najeriya take ciki ba ne ko wannan yankin, sai yanzu da gwamnan jihar Plateau ya koma jam'iyyar APC sannan ya san da akwai wannan matsalar?
To ni ba kakakin shugaban ƙasa Bola Tinubu ba ne ko kuma gwamnatin shi, saboda haka ba zan yi magana akan abin da ya faɗa ba. Amma maganar kanwar ja ce, ai na yi maka bayani tun farko. Ni kaina na sani ina cikin shugabanni waɗanda Allah ya ba dama a ƙasar nan. Kowannen mu ai sai a ɗauke shi a duba shi. Yau Bola Tinubu ke kan mulki. Da a yi mishi kyakkyawan zato ba cewa waɗanda suka zaɓe shi cewa zai iya yin abin wataƙila fiye da Wazirin Adamawa ko wataƙila fiye da Peter Obi, wataƙila fiye da Rabi'u Kwankwaso, tunda su ne suka yi fice a takarar da suka yi 2023.
To yau an gane ba haka ba. Ai mu waɗanda muke da su, waɗanda muke magana, ba wani daga cikinsu wanda za ka ce misali ya taɓa samun damar zama shugaban ƙasa amma ya kasa. In ka ɗauki Rotimi Amaechi, ka je ka duba aikin da ya yi a jihar Rivers, za ka kwatanta shi da tsaransa ne ai wanda suka gwamnati tare da wanda suka zo bayan shi, sai ka gani. In ka ɗibi Peter Obi, irin ayyukan da ya yi a jihar Anambra, sai ka gani. In ka ɗibi Atiku Abubakar, sai ka ɗibi ayyukan da ya yi musamman lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa. Waɗanne irin gudunmawa ne ya bayar na kawo ci gaban ƙasa? Duk a bayyane suke. Saboda haka ba dukkan wace ja ba. Kowa idan aka ba shi dama mai yiwuwa ne ya yi abin da ya fi wanda waɗannan mutane suke yi a halin yanzu.
Za a ga cewar kuna ta ikirarin cewar gwamnati tana muku bita da kullun siyasa, musamman ma wanda aka lokacin da aka gayyace ka ka je EFCC, aka gayyaci abokinka wanda har yanzu yana kulle, Abubakar Malami, tsohon ministan shari'a na Najeriya. A wannan me yasa kuke cewar bita da kullun siyasa ne? Kuna so ku ce ba ku yi laifi ba ne ko ba ku yi wasu abubuwa da ya kamata a binciki haƙƙin 'yan ƙasa ba? Sai yanzu kuke neman ku fake da karsana ku harbi guzina?
Ni ban ce kada a bincike ni ba. Da aka fara bincike na a jihar Sokoto na kai kaina. Ni ban ce EFCC kar ta bincike ni ba. Da ta bincike take nema na, na je kai na kai kaina. Karo na biyu ne suka tsare ni. Kuma har yanzu suna kan bincike na. Saboda haka abin da ake bincike a kaina ba na so yi magana a kan shi. Amma misali abokina da kai magana, Abubakar Malami, shi ma ba mu ce kada a bincike shi ba. Ba mu ce kada a bincike El-Rufai ba. Ba mu ce kada a bincike Adebayo ba. Ba mu ce kada a bincike Rotimi Amaechi ba. Amma me yasa wasu daga cikinmu wanda suka yi ayyuka, wanda suke tare da mu, ana bincikar su tun wanda suka tsalle suka faɗa a APC aka ajiye binciken su? Me yasa waɗansu daga cikinmu waɗanda yau suna kan madafun iko a ƙasar nan, an san irin abubuwan da suka yi lokacin da suke shugabanni a jihohi da wasu wurare? Me yasa binciken ya dakata?
Kamar su wa kake nufi kenan?
Ba na so in kama sunan kowa, amma kai ɗan jarida ne ai. Ka je ka duba daga bakin na ɗayan da na biyun da na ukun da na huɗun da na biyar da na shida a Najeriya, su waye ake bincike da? Ina bincike ya tsaya? Wa yake bincike? Ina Nuhu Ribadu? Ba shi yake bincike su ba. Har na ɗayan.
Ai kila an duba
Ina binciken ya tsaya? Ba ni son kana magana kila. Ka je ka tambayi a binciko a EFCC da sauran wurare, ina binciken ya tsaya.
Eh, ai da yake
Bayan su ɗin a cikin waɗanda ke cikin APC wanda suka bi su da suna tare da mu, yau ina binciken ya tsaya? Ko kuma ya ake gudanar da binciken? Aikin ku ne wannan ku 'yan jarida, ku je ku bincika shin zargin da ake yi ma waɗannan hukumomin da kuma gwamnatin tarayya cewa tana katsalandan a cikin wannan abin gaskiya ne ko ƙarya ne. Ba aikina ba ne.
Sanata Aminu Waziri, idan aka ga cewar yanzu duk da na tambaye ka a can baya ka amsa cewar kuna nan kuna ta shirye-shirye ku ga cewar jam'iyyar ku kun haɗa kanta. Al'ummar Najeriya za su so su san wace irin alƙibla za ku fara nuna musu, musamman idan aka zo maganar da ta shafi fitar da ɗan takara. Akwai Atiku Abubakar, akwai Peter Obi. 'Yan Najeriya za su ga cewar kuna so ne kuma ku yi Muslim Muslim ticket ko kuma kuna shirin ku yi haɗin shinkafa da wake ne, ku ɗauko daga kudu ku haɗa? Ƙila wani ɗan takara ne kuke tunanin wanda zai iya cin shugabancin Najeriya a 2020?
Na amsa maka wannan tambaya. Ba mu zo wajen ba. Na gaya maka akwai masu nema. Na gaya maka idan lokaci ya za mu zo mu zauna. Abin da zan tabbatar maka shine jam'iyyar haɗaka da muke yi, maganar tafiyar mu, ba za a zo a ɗauki ɓangare ɗaya ko Kirista Kirista ko Musulmi Musulmi su zama 'yan takara ba. Wannan tabbas na san ba za mu yi wannan ba. Saboda dole a ba kowane ɓangare na cikin jinsi da kuma al'ummar Najeriya mabiya addinai daban-daban damar su kamar yadda aka saba inda aka tuba.
To Sanata Aminu, wani abu ɗaya da da dama al'ummar Najeriya yake shige musu a cikin lissafi shine idan aka duba za a ga cewa Najeriya ƙasa ce wadda take mai 'yancin kanta, mai cin gashin kanta, amma za a ga 'yan kwanakin baya gwamnatin Amurka ta kawo wani hari wanda da dama mutane suna ganin cewar ai wannan hari da aka kawo gwamnatin Najeriya ba ta da masaniya a kai.
Hasali ma wasu suna ganin cewar ku 'yan majalisar wakilai da majalisar dattawa kawai 'yan je ka na yi ka ne. Ba ku da wata masaniya ko ba ku iya jama shugaban ƙasa Tinubu birki. Menene gaskiya dangane da haka?
Eh to, abu na farko dai shine wannan harin, idan kana iya tunawa, an yi shi lokacin da majalisa take hutu. Har yau zuwa yau ɗin da ake, majalisa ba ta yi magana a kan shi ba. Na biyu, a lokacin abin da ya faru na nemi shugabannin hukumomin tsaro a ƙasa, musamman mai ba shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, muka yi magana da shi, na samu bayani na abin da suke ciki. Kuma bayanin da ya bani, wanda bani da wata hujja wadda ta wuce wannan, shine da sanin gwamnatin tarayyar Najeriya aka yi abin da aka yi. To ni kuma ban da wani abu wanda na samo na daban da wanda ya nuna ba haka ba. Saboda haka ba zan iya cewa ba da haɗin kan ko kuma masaniyar gwamnatin tarayyar Najeriya aka kai wannan harin ba. Amma majalisa ita yau jiya muka koma, yau za a koma, wataƙila waɗannan maganganun su taso in Allah ya yarda.
To za a ga cewar akwai mutane da dama 'yan Najeriya suna ganin cewar Bola Ahmed Tinubu yana yin abubuwa na son rai waɗanda suka karya kundin, suka saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Amma 'yan majalisun nan ba ku iya yin wani abu, babu wani yunkuri da aka taɓa yi na cewar a tsige shi ko na cewar a ja mishi linzami ga abubuwan da yake yi. Ya tabbata kenan ya siye ku ya sa ku aljihu kamar yadda Dr. Usman Bugaje ke faɗe?
A to, ni dai ba zan ce an saye mu an sa aljihu ba, amma dole in aminta cewa a sanadin nema sha'anin majalisa, don a sha'anin aikina na rayuwa da na yi na gwamnati da jama'a, mafi yawanci a majalisa na yi shi, kuma yanzu ma ina cikin majalisa. Wannan tsarin majalisa ta yanzu baya kan turba ta tsarin da aka sani inda aka fito. Ko baya bayan nan lokacin Ahmed Lawan, lokacin Bukola Saraki tare da shi kanshi Femi Gbajabiamila da Yakubu Dogara, ballantana ma lokacin mu da David Mark, kan cewa majalisa tana taka ma ɓangaren gwamnati a birki akan wasu abubuwa. Gaskiya abubuwa da dama ana barin su ana kau da ido akan su a wannan lokacin.
To amma me yasa ba ku yi wani abu a kai ba? Don kuna tsoron gwamnatin ne shi yasa ko kuwa?
Ai ina tsoron gwamnati ni dai da ba na yin abin da nake yanzu. Da yanzu ni ma na bi yarima in sha kiɗa. Amma an samu yanayi wanda tsarin majalisun na yanzu ya sha bamban tun farko daga yadda shugabanci ya fito har zuwa yanzu.
To me yasa ba ku yi gyara a kai ba? Wanda tunda kuna da hurumin da za ku yi, ku ne kuke da damar da za ku zaɓi shugaban majalisun nan, me yasa ba ku yi don ku ga cewa?
Ai aikin majalisa ka san aiki ne na yawan jama'a. Da za a auna su waye masu kaza, su waye, mutum nawa ne nan, mutum nawa ne nan. Yau a majalisun gaba ɗayansu guda biyu, mutum nawa ne waɗanda ke iya fitowa su ce suna tunkarar ɓangaren gwamnati? Ba kamar wancan lokacin da muke shugabanci ba ne.
To ta tabbata da yake nan maganar Dr. Usman Bugaje cewar an siye an sa aljihu an biya kuɗi, ya tabbata an yi hakan.
Ba zan ce ta tabbata magana an sai an sa aljihu ba, amma na yarda da cewa akwai rauni.
To Sanata Aminu Waziri, a ƙarshe menene ainihin kiranka ga al'ummar Najeriya musamman a wannan yanayi da ake ciki a Najeriya na tattalin arziki, ana cewar akwai bunƙasa shi, ana cewar akwai koma baya? Menene kiranka ga gwamnati kanta?
In akwai ci gaban tattalin arziki, an ce ma kare ana buki a gidan ku, ya ce mu gani a ƙasa. Talakawan Najeriya su gani a ƙasa ta hanyar rayuwarsu, ta hanyar abubuwan more rayuwa. In gaskiya ne tattalin arziki yana bunƙasa. Sai dai in yana bunƙasa a cikin aljihun wasu ne. Wanda kuma wannan ban da magana a kan shi. Kirana ga 'yan Najeriya shine an fara shirye-shiryen zaɓen 2027. Wanda ba su rijista ba su fito su rijista. A dage a ga cewa an inganta dimokuraɗiyyar nan. Zaɓen da za a yi, in Allah ya nuna muna muna da lafiya, ya kasance zaɓen 'yan ƙasa ne, ba zaɓen wasu waɗanda suke son su je su zauna cikin ɗaki su rubuta ma kansu zaɓe ba.
Sanata Aminu Waziri Tambuwal, muna godiya da zuwa sashen Hausa na Amurka Ke Magana.
Malam Hande, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.
GTA Hausa, Amurka ke magana.